أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، والحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnurain Usman bin Affan radiyallahu anhu, masallacin da yake shiyar gidan Igwai a nan Tudun Faila a jihar Sokoto, Najeriya. A yau wannan yammaci na Alhamis, muna 8 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda yake ya daidai da 23 ga wato Julai, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2026, inda muke gabatar da karatun wannan littafi na Mukhtar al-Ahadith Sharif, wato wal Hukmu Muhammadiyya, littafi wanda yake kunshe da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da aka tsara shi bisa ga tsari na alfaba'iyya, wato na alif ba. Muna cikin harful hamza, wanda satin da ya gabata mun kwana a shafi na 25 a wannan littafi mai albarka, tare da mun samu sati 2 zuwa 3 da ba a samun ganin wannan karatu sanadiyar wato yanayin ruwan sama da kuma lokutan da muka haɗa sallah a wannan lokaci. To muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana muwafaƙa da abin da za mu ji ya amfani da shi a rayuwarmu duniya da lahira. Ci gaba da karatunmu a wannan hadisi mai namba 223, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa: akramun nasi ataqahum, mafi karamcin mutane, ai a cikin mutane wanda ya fi kowa karamci, wanda ya fi kowa girma da ɗaukaka, shine ataqahum, wanda ya fi su jin tsoron Allah. Kaga wannan faɗakarwa ne da kira daga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dibi a al'umma a wannan lokaci muna wani yanayi wanda tsoron Allah ya yi ƙaranci, zalunci ya yi yawa. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna akramakum indallahi ataqakum. Kaga yana fassara mana wannan hadisi, akramun nasi ataqahum. Shugaba ce mafi karamcin mutane mafi jin tsoron Allah a cikinsu. Inna akramakum indallahi ataqakum. Waton jin tsoron Allah wani al'amari ne mai girma wanda ke hana bawa zalunci, kuma zai hana bawa cutarwa ga ɗan uwansa ɗan adam ta kowane irin ɓangare, wanda zalunci kuma duhu ne kuma zunubi ne babba, wanda Allah ta'ala baya gafarta wa waton zunubin da anna haƙƙin bayi akan bawa, sai matuƙar wa'annan bayi sun yafe masa. Abin da nake gaya ma Yusufa kenan, ya daina yadda ana karatu baya kusa.
Ya je cikin gida ya zauna. Magana nake gaya maka kenan, ba na so ana karatu ba ka kusa. Tayyib. Hadisi nan da muka karanta, rawahul Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam ake cewa alhazmu an tashawura zara'in summa tuti'u. Yake cewa himma shine kai shawara ga ma'abuci ra'ayi, sa'annan kuma kai masa biyayya ga abin da ya maka waton shawara. Yana daga cikin himma ga musulmi ya yi shawara ga ma'abuta ra'ayi, ma'ana ya ji ra'ayukan mutane akan wani al'amari da yake son aikatawa, sa'annan ya bi daga cikin wa'innan shawarwarin, kamar da nassi na Alkur'ani ya karantar da mu. Hatta shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce da shi: wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kana son ka yi al'amari a rayuwa a matsayinka na musulmi, to ka samu waɗanda kake shawara da su, ya zama na akwai wani abokin shawararka, kada ka rinka abubuwa a ka. Shawara a cikin gida ana yi har da iyali. Iyali, matar mutum yana shawara da ita. Shawara ana yi har da 'ya'ya. Ma ra'ayukum fi kaza, ni kuke gani idan aka yi kaza? Sai ka ɗan sanya abun matsayin tambaya. Yanzu kuke na aka yi kaza, aka yi kaza, ya kuke gani? Nan za ka ji ara da ra'ayi na mutane. Har ƴaƴanka za ga yaro ƙarami, amma Allah ba shi wata hikima, ya zama yana da wani wisdom da zai faɗi wani abu wanda hikima ne wanda Allah ta'ala zai sanya wannan abun ta bakinsa. So da haka shawara tana da kyau. Wani lokaci shugaba sallallahu alaihi wasallam an je a hajjatul wada, hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa sahabbai ayi aski, ba su kula ba da maganar yin askin. Ya shiga khaima yake cewa al'umma sun halaka, inda shugaban su zai ce da su su yi aski, su saba ma shugaban. Matarsa ta ce, ka je ka yi, ka zauna an yi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na kiran mai aski, ana fara mai, sahabbai suka ware wa junansu aski. Kaga me shawara ce ta mace. Akwai wurare da dama wanda irin wannan shawarwari na iyali suna ba mutum shawara ga abin da zai zama mafita gare sa. Nana Khadija radiyallahu anha, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bauta a kogo, ya dawo yana cewa da ita: zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, da kuma dassiruni, dassiruni. Ƙarshe abin da ta yi, ta kulin nashi, ta lallashe shi cewa hakika kana sadar da zumunta, kana da amana, kana da gaskiya da sauransu, Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta ce, dawo ta wajen kafaɗa na. Yana dawowa sai ta cire ɗan kwalinta, ta ce, kana ganin shi? Ya ce, a ya ji tsafiya ya ɓata. Sai ta ce, innahu namus. Kadiba fa, mai kaifin basira ce da hankali Nana Khadija. Ta ce, to ka gani, mala'ika ne, dan in shaidan ne ba zai gudu ba. Ka ɗibi irin tunanin da Allah ya bata. Shi yasa a iyali da al'umma da kake tare da su kana shawara, to za ka samu mafita. In ma wani ya ɗora ka wani abu, cewa idan ka abun ya yi maka tsanani, ka dogara ga Allah, sai ka aiwatar da abin da ka ga ya yi daidai. Rawahu Abu Dawud. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-islam, abinda ake nufi da musulunci, wa ya ce al-islamu nazifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nazifun. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-islamu nazifun, musulunci tsafta ne. Kaga da lokacin da muka tashi, idan an ce wannan mallami ne ko.
Ko almajiri ne, an fi son a gansa ƙazam ƙazam, rigan shi ya dakul dakul, ya yi datti, wai a ce ai malam ne. Saboda haka bakinsa ya yaɓa yaɓa da goro, daga shi sai gafakka da abun nan, ba tsafta. Daga baya ana ta karatun littattafai na addini, kai na daɗa wayewa. Wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wala tamnun tastaksir. Ana ta tafsirai, sai a gane cewa tsafta, annazafatu min al-iman. A wani wuri, annazafatu shatr al-iman. Tsafta yana daga cikin yanki na imani. To sa in kai sa rigan ƙwarai a ce wai ustazu hadda ku, in kawo motar ƙwarai a ce malam hadda ku. Ina fata fahimta. Kaɗan kaɗan a gane cewa wannan shine musulunci, tsafta shine musulunci. Musulunci ya zo da tsari na tsafta, shi yasa ya zo da tsarin arwalla. Tsafta ne, ka wanke bakinka, ka kwalkwale kunnuwanka kura, ka wanke fuskarka, ka wanke kafafuwanka kafin ka tsaya gaban Allah, ka zama mai tsarki. Aka sa wankan juma'a, aka sa wankan janaba, aka sa wankan gawa, aka sa wankan haila. Duk wannan tsafta ne. Don me? Al-islamu nazif. Shine shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi musulunci tsafta ne. Fatanazzafu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi tsafta, fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif. Haƙiƙa ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Tsaftan nan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ka tsaftace kanka daga haramun, ka tsaftace cikinka daga cikin haramun, ka tsaftace gangan jikinka daga datti, ka tsarkake zuciyarka daga shirka. Duk wannan nazif kenan. Duk wannan yana buƙatar tsafta. Ka tsarkake rayuwarka daga zalunci. Kana ciyaman ne na local government, ka zama baka zaluntar menene talakawanka, baka zaluntar waɗanda kake mulka. Kuma wanda zai gaya maka gaskiya a matsayinka na ciyaman na local government, ya ce unguwa kaza kaza yana faruwa, kun gane, ko shiya kaza muna cikin musiba da kaza da kaza, ko ya faɗa, ila bai da damar ya isa gare ka, ya iya ganin ka one in one, sai ya zo ta da'awa ta hikima ya ce a gyara, ko ta nasiha ya maka nasiha, to ka tsaya ka saurari nasiha nan da kunnen basira, ya taimake ka ne. Ko kai kana gwamna ne, ko kai kana shugaban ƙasa ne, ko kai kana hakimi ne, ko dagaci, ko wani abu da ya kama da wannan, duk irin waɗannan abubuwa ana buƙatar tsarkakewa ne na rayuwa, nisantar dukkan wani abu wanda zai zama maka cuta ko datti a gobe kiyama, domin shi musulunci tsarkakakke ne. Kuma ku nemi tsarki. Tsarkin nan da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine nan misalta, fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif. Ba mai shiga aljanna sai mai tsarki. Kamar hadisin da muka karanta satin da ya gabata na mufallas, cewa shugaba ce kun san wane ne fallasashe? Suna ce a'a, ya zalunci wancan, wa shatama haza, ya shammaci wancan, ya ci amanar wancan. Ya zo ranar alkiyama a ɗiba a sallarsa da azuminsa da zakkarsa ana biyan bashi. To ga shi ne fallasashe. To kaga bai samu tsarki ba, don Annabi ya ce la yadkhulul jannata illa nazif. Kenan tun da wancan hadisin yana fassara mana zalunci ma, rashin tsarkaka daga zalunci ba zai sa ka shiga aljanna ba. Ina fata an fahimta. Kenan da kowa, da magidanta, da mu gaba ɗaya, mutum ya dibi waɗanda yake mulka da waɗanda suke ƙasa gare shi, ya zamo ya samu tsarki ta kowane ɓangare, saboda musulunci tsarkakakke ne, baya son datti, baya son ƙazanta. Wannan hadisi rawahu Dailami, Dailami ya fitar da wannan hadisi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa albisul bayada fa innaha atharu wa atyab wa kaffanu fiha mautakum. Rawahu An-Nasa'i wal Hakim an Sumrata. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa albisul bayada, albisul bayad, ko sanya fararen kaya shine albayad. Fa inna, haƙiƙa shi farin kaya, atharu, shine mafi tsarkaka, Wa aɗyabu, shine mafi tsafta gare ku. Wa kaffunu fiha mautakum, kuma ku yi lifafa ko likafani da shi ga mamatan, farin kaya. Rawahu Nisa'i wal Hakim an Sumrata. A hadisi na gaba mai namba 227, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa akbaru min al-ikhwati bi manzilatil abi, babba a cikin 'yan uwa yana matsayin uba. Ma'ana lokacin da ba uba, babban wa, idan ba mahaifi, babban wato shine zai dawo gurbin matsayin uba. Ma'ana umarnin da uba yake bayarwa, to a karɓa, a saurara, to a saurari babban wa. Duk wanda yake wannan yayanka ne ko yayarka ce, gane ku? Kama a ce babbar ya bi manzilatul ummi, ita ma babbar ya tana matsayin uwa. Ka Annabi sallallahu alaihi wasallam jami'ul kalmi ne, in yayi magana kamar ya haska maka ne, ba sai ya ce ga kaza kuma kaza ne kaza, a'a, hankalinka kai ma ya yi magana ne a dunkule. Kamar yadda na tsaya tawilin wancan hadisin, ina fassara shi da cewa tsarki, da ya ce ba mai shiga aljanna sai mai tsarki, na kakkasa nau'ukan tsarkin. To haka wannan, kamar yadda yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsi. Aksul hadis, ay la yu'minu ahadukum hatta yakraha li akhihi ma yakraha li nafsi. Shine manzo Allah yake cewa jami'ul kalim, mai magana a dunkule, amma da za a fassara ta, a buɗa ta, a faɗaɗa ta, za ka ga maganar nan mai girma ce, za a iya yin littattafai. Shehu Usman bin Fodi rahimahullah ya yi littafi a ƙarƙashin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waton la tagadab, littafi sukutum akan kalmar la tagadab, kada ku yi shi. To irin wannan shugaba ya ce al-akbar min al-ikhwa, babba daga cikin yan uwa. Kaga ba a tsaya cewa namiji ba ko mace, saka ce kawai babba daga cikin yan uwa bi manzilatil ab, yana matsayin uba. Kaga babba daga cikin yan uwa mace tana matsayin uwa. Ngane kamar wani hadisi yake cewa khalatul ummi bi manzilatil um, ƙaunar uwa ko yar uwa tana matsayin uwa ba idan ba uwa. Wan uba ko kanan uba yana matsayin uba lokacin da ba uba, shine zai zo wannan gurbin ya tsaya. To shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake sanar da mu don mu san da wannan ma'ana wa a cikin yannai idan ba uwa ba uba, idan zai raka baki, yadda ka san bakin uba zai kama a matsayin na babba, zai iya kama ka. Idan zai maka addu'a, yadda ka san matsayin uba zai maka addu'a yana raye, babban wa idan ya maka addu'a ce Allah maka albarka, albarka za ta same ka. Allah ya shirya da kai, za ka shiryu. Allah ya gyara al'amuranka, za su gyaru. A matsayin ne hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya bashi wannan matsayi, ya bashi wannan kango, ya bashi wannan hula ta sarauta. Allah ya ganar da mu. Rawahul Baihaqi. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-amanatu tajlibu rizqa wal iyanatu tajlibu faqra. La haula wala quwwata illa billah. Ina gwamnoninmu, ina 'yan majalisar mu, ina shugabanninmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'amana, riƙe amana, a baka amana ta al'umma, a baka jagoranci, a baka wata amana da kake kula da ita, ko ta shago ne, ko ta kamfani ne, ko ta ma'aikata ce, ko ta al'umma ce, ko ta dabbobi ce, ko ma me ka kiyaye wannan amanar, tajlibur rizqa, to yana kawo arziki. Kenan yanzu mu tsaya masalan mu dibi wannan ƙasa ta mu Najeriya, arzikin ne ba mu? Ba wai ba arzikin ba ne, amma khiyana ɗin da zalunci sai zama da kamar ba arzikin. Ka maganar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, amana na kawo arziki.
Ko da ƙasa ce wadda take ƙarama, ba su da taskar arziki mai yawa, amanar da za su kama su riƙe, sai Allah ya sa musu arziki. Mene da arzikin? Albarka a cikin arzikin. Yanzu muna da arzikin gaya nan da yawa, amma mai ha'incin sai yake kawo mana talauci. Ga dukiyar, amma saboda ha'inci da zaluncin kullum muna cikin kunci da talauci. To shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam, al'amanat, riƙe amana, tsare amana, tajlibur rizqa, yana jalabi ne. In an ce jalabu, jalabi, a ce jalabin samun kaza, ma'ana yana samar da arziki. Idan mutum ya zama mai amana, amana nan tana kawo masa menene? Samun arziki. Yanzu misali, wannan ma a hankalce a 'yan midiya, wani ne nake ganin wani clip a kudancin nan, tela ne irin masu aza tela na a kafaɗa, ya ɗora telan shi a kafaɗa, ya zo ya sai aka turo wata ƙaramar yarinya da gajeren short nika, gajeren wando, sai aka sa a ɗayan aljihu ɗorin dollars, dala aka kawo aka bashi ya ɗinke. Sai yarinyar ta juya ta tafi ta bar shi, ba ta tsaya kan shi ba. Ɗan lokaci haka sai ya cire dala ɗin nan sai ya aje gefe, bandur na dala fa, sai aje gefe. Ya gama ɗinke wandon, sai yarinyar ta sake da sai ta tsaye kan shi, ga dala ɗin bai bata ba, yana aje, bai lura ta dawo ba. Yana gama ɗinke wannan gajeren wandon sai ya bata, sai ya ɗauki ɗaurin dalar sai ya bata. Ta ce, "Me wannan?" Babanta yana gefe can bayan mota ana bidiyo, ana recording ɗin wannan tela ɗin, ana ɗaukar shi bidiyo, bai sani ba. Ya ce mata, "Ga wannan kuɗin." Ta ce, "A ba na taɓa da ita ba." Ta yi deny, kuma tare da yarinyar an haɗa kai da ita, ta sani. Ya ce ba na shi ba ne. Ta ce ba na taɓa ne. Ya ce a nata ne. Ya zai ce nata ne? Ita wanda ta kawo ɗinki kuma ta biya shi. Ya ce a cikin aljihun wannan wanda ya samu wannan ɗaurin dala ɗin. Ta ce sam ita ba nata ba ne. Can sai ga baban yarinyar ya zo, ya ce su wanda suka ba suka yi tsaye. Ya ce a'a, dalan nan, ɗaurin dala ɗin na a cikin wannan wandon ya gani. Aboki ma suke cewa, kasan can kudu sukan ce aboki, ce kai, sai suka ce wallahi wai har yanzu akwai mutanen kirki. Shi wannan mutumin ya ce ya ba shi wannan kuɗin ya je maimakon tela ɗin da yake rata yana yawo da shi, ya je investment ɗin babban shago, ya sanya kayan ɗinki, ya daina yawo. Clip ɗin ya burge ni. Sai gashi sai ya dawo da turanci irin broken yake ba su amsawa akan wannan dala ɗin. Sai gashi ya dawo yana cewa, "Kai, Allah mai arziki, Allah mai ba da arziki, yanzu nan dalar nan wannan kuɗi ne." Sai yake gaya mai idan ya canza wannan dala ɗin zai kama kusan miliyan 36. Yadda yake gama a wancan dogon tsohon bidiyo na sama na ce zai kama miliyan 36. Ka diba fa, miliyan 36 kankane me ya kama masa wannan amana. Na amana bai nuna ha'in, tunda ana bidiyon shi bai sani ba, da ya ɗauka ya ɓoye sai a tozarta shi, a gwada mai bidiyo da lokacin da yake cire kuɗin, sai ya ci jarabawa. To tajlabu, abin da ya sa na kawo wannan kissa ɗin da wannan misali ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amanatu tajlibu rizqa, amana tana kawo arziki. Muna fata mun tana gadar da samun arziki. Wal khiyana, ha'inci da zalunci da cin amana, tajlibul faqr, yana kawo talauci. Sai ka ga mutum nawa ne, wani ma yayi gwamna ya ƙare, sai ana ce ma wancan tsohon gwamna ne, kuma da ya yi ciyaman ko ya yi kansila ya ƙare, sai a ce ma wancan tsohon honorable ne, wa tsohon ciyaman ne. Amma idan ya riƙe amana, wannan amana za ta tabbatar mai da arziki ko ya sauka. Ƙarƙashin wayanda ya taimaka wa ba zai zauna a kunci ba, a damuwa.
Ko ka gani majalisar shi gashi nan zaune shi kadai, ba wani tare da shi. To in yayi amana, amanan nan ta jalbin rizqa za ta gadar mai da arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka ga shugabanninmu na da da suka yi amana, bayan koda ba sa kan mulki, suna walwala cikin al'umma, suna sakewa, suna walawa, kuma ana yi da su, ba wani hawan jini, ba wani kunci, ba wata damuwa a tattare da su. Allah ya ganar da mu. Rawahu Dailami. Na'am. Shi ƙwarai da gaske, ai magana nake kenan, dokta yake magana a tsakankanin mu ma, ai a cikin gida ma, ka gane, a cikin gida ma magidanci ya zama yana zalunci, sai kaga ana cikin kuncin rayuwa, talauci ya dabaibaye. Kuma ba magidanci ba kadai, a cikin gida ma a samu yara ne ko mata ne a ciki ko 'ya'ya ne suna cin amana, ana to za a yi ta kuncin rayuwa, za a yi ta mai kuncin rayuwa saboda mai amana, saboda ha'inci. Za a shiga kuncin rayuwa sanadiyar wannan ha'incin da ake ƙanƙanan abu fa. Akwai cikin magabata, shi yasa wannan kissa ne na Imamu Malik, Imamul Madina, saboda kiyayewa daga cin haram, aka ce idan ya je kasuwa da kuɗin su fa, je kasuwa ya so kaza, kaza wannan sai ya ɗaure ta sati ɗaya, ɗaure ta zai yi sati ɗaya yana ba ta abinci. In akwai wani abu da ya saura na haramun a bulukun jinta, ta ƙasar da shi, ta ya ciyar da ita halas. Kai malam, waɗansu abubuwa da muke samu a rayuwarmu, loma wannan in ka ci ta haramun, loma ɗaya in ka ci ta haramun, shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai an yi kwana 40 ba a karɓan sallanka. Loma ɗaya. Yana daga cikin abin da wani malami yake faɗa cewa ibada wannan kana samun kasala da rashin samun damar yin ibada, yake cewa ka kula in baka cin haram. In kana cin haram, ibadar ma Allah ba zai baka damar ka riƙa yi ba. Ko kaga ka zaburo ka yi ibadar ma, ka tashi ka yi a cikin dare qiyamul layl, ba za ka samu ba. Ka tattara, ka kula, amana ba ƙaramin abu ne. Ha'inci yana cin mutum, yana taɓa gida, yana taɓa zuriya. A cikin gida ne ake ha'inci, ake zalunci, to za a yi ta rayuwa cikin kunci. Na shi yasa a wani aya Allah ta'ala ke cewa zai mai menene ma'ishatan donka, rayuwa ta kunci. Sannan kuma a je ko wannan kuncin bai tsira ba, lahira kuma tana jiran shi. Shi ne matsalan ha'inci. Duk abin da ka samu na kunci na rayuwa bai wai ƙare ba, wannan tunan duniya ne. Lahira kuma za a je a haɗu da Allah, kuma kuncin na ta ashaddu min ad-dunya, ya fi tsanani daga na duniya. Saboda haka mu kula da amana, ko da ƙananan yara ne a tsakankaninsu, ba a son zalunci a gida, ba a son amana, ba a son rashin amana, ana so a zama masu amana. Shi yasa musulunci ya tarbiyyantar da mu saboda amana wannan farko inda za a koya wa yara ita tun wajen cin abinci. An saka musu abinci, ana son a fahimce su, sai a sa musu abinci tare, kuma a yi tsaye a kansu, ana ɗan zagayawa. Ba kai tsaye sun fara ba a yi tsaye kansu, a'a, ba za su ba, a'a, sai sun fara, sai ka ɗan zagayo kaga waye yake zuwa gaban wani, waye yake babban loma. Tun nan wannan ma a wannan wurin akwai ha'inci. Waye yake babban loma, waye yake so a ci abincin nan da zafi don ya ƙwari junan, sai a faɗakar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in zaka ci, ka ci gabanka, sai a mai nasiha. Kuma ba a son saka yatsu gaba ɗaya. Hatta da cin abinci ba a cika son sa wannan manunin ba, wannan ɗan yatsan Da ake nunin shi ɗin, in ka ɗebo, kaga zai hana ka duk lokacin da za ka bai wuce wannan yatsun guda uku. In za ka tura ne, ka sa babban yatsan ka tura, amma wannan yana gefe. Cin abincin ma to za ka tsara ka datse loma, za ka datso ne da yatsu guda uku. Wannan yatsun shi ne za ka datso tuwon da shi, sai ka ci a haka, wannan ya shiga a bakinka. Amma tura yatsu gaba ɗaya guda huɗu yana daga cikin ha'inci. Duka waɗannan ana training ɗin yara suna gani, ya san ga yadda ake loma. In kai yi babba, ka yi zalunci, ka yi ha'inci. Duk waɗannan abubuwan muna da jan aiki fa da yawa. Shi yasa ga yanzu nan sanadiyar wannan nake cewa yanzu wannan na haɗu da shi ne fa, na ce duk yadda aka tashi karatun nan, Khalifa yaron gida, ce aka zo kashi karatun nan ban gan shi ba, suna mar duka. Na ce su riƙa fitowa karatu saboda wasu misalai da abubuwan da ake gwaji ake faɗa, yaro ya san su a makaranta, ya san su a da'awa. Wanda kai kila ba wani lokacin da za ka tsaya yi mar wannan bayani. To shine wayannan abubuwa suna taimakawa iyayenmu da ke cikin gida, mata su kula da yara. Ba a gano tun a wajen cin abinci iyaye ke gano tarbiyyar wannan fa ma'andami ne, wannan fa yana da ƙana'a, wannan fa yana da tausayin ƙanana. A wajen cin abinci kaɗai wani darasi ne, wani makaranta ne a wurin. Duka iyayenmu sun tarbiyyantar da mu akan wannan. To mu yaya muke? Muna wa 'ya'yanmu wannan? Shi ma abun tambaya ne. Allah ba mu ikon kiyayewa. Tayyib, jazakumullahu khairan, doctor. Saboda haka amana tajlibu rizqa, tana kawo arziki, wal khiyana, ha'inci, ma'ana zalunci, cin amana, tajlibul faqra, yana kawo talauci. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa a wannan hadisi: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Wannan hadisi yana aiki a kodayaushe har ila yawmil qiyama, tun daga ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗe sa. Kuma especially wannan zamani da muke ciki, da muke harkar media da mutane. A cikin wannan hadisin akwai abubuwa na ihtiram, na kiyaye mutuncin mutane. Shi ma yaƙa ba sai da takobi ba kaɗai, akwai yaƙa na halshi, akwai yaƙa na rubutu. Kana yaƙar mutum da hannunka, da alƙalami, da typing na waya. Shugaba, bari mu ji, sallallahu alaihi wasallam yake cewa: umirtu, an umurce ni, an uqatila nasa, ya ce da in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sun shaida haƙiƙa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga akwai yaƙi na mutane da addini a rubutu a social media ko a voice na magana. Akwai yaƙi, akwai propaganda. Da haka America take propaganda, take yaƙar waɗansu ƙasashe. Mun zauna muna yara, abin da ake gaya mana a Pentagon na America, duk abin da muka yi America na ganin mu. Muna yara lokacin su Michael Jackson suna matasa da sauransu, sai a ce mana akwai wani abu daga America, ana ganin duk abin da muke, ana tsoratar da ƙasashe. In shugaba ya zo wayannan ƙasashe yana president, sai a tsorata shi, sai a sa wasu robot su tarbo shi, sai a ce mai ai wayannan da suka tarbo shi ba mutane ba ne. A tsorata shi, a nuna mai duk gaba ɗaya da direban da motar da mai. Tun lokaci ake irin wayannan abubuwan na technology. Sai a ce ai robot ne suka tarbo ka, kaji kaji yanzu daga nan daga ƙasar ka, ashe akwai ƴan leƙen asiri, an sa sun je su yi bidiyon ka daga embassy da ne, ana bidiyon ka, ana recording wa'yansu abubuwa, sai a ɗauki wani abu a sai live, sai a aje, sai a shirya shi, sai a je a kafa, sai a ce ka gani ga lokacin da ake kaza, ga lokacin da ake kaza. Sai a ɗan ɗauko wani ɗan bidiyo kamar na jiya ko na wata wanda dai is not far, Sai a ɗan sama wanda yake kusa kusa, ya aka yanzu ƙasa ta ne nan, sai a ɗan gwada ma a wani ɗan ɗaki a tsorata ka da farfaganda. To nan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umurce ni in yaƙi mutane hatta ya shahadu an la ilaha illallah, sai sun shaida haƙiƙa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wa anna Muhammadan rasulullah, sun yadda haƙiƙa Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimus sala, suna tsaye da sallah, wa yutu zakka, suna ba da zakka. To idan mutum an samu musulmi ne yana da waɗannan sharuɗa, ma'ana ya shaida da kalmar shahada, matsayin shi na musulmi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kuma yana sallah, yana zakka. Manzo Allah ce fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, jinin su ya zama haramun in taba. Kaga yanzu haka muke, duk wannan bandits din da kidnappers ɗin nan da Lakurawan nan da abubuwan da ake ɗin nan gaba ɗaya ba a kan ƙarƙashin wannan karantarwa. Mutum ne yana wani babba ko ɗan siyasa ne, a wani ya fito takara, tunda ya fito takarar neman kujerar da shi yake nema, sai ya shirya da 'yan iska, 'yan ta'adda, a je a kashe mai shi. Sai ake ce ma hire killers, sai a tsallaka a kashe wannan mutum. Saboda me? Ya zai fito neman kujerar da mai gida? Wani ma yaron mai gidan ne, ba ma mai gidan bai ma sani ba. Bari mu gama da wani, ya zai fito neman kujerar wani? Ƙarƙashin wannan karantarwar ne? Babu. A wasu area boys ne, a'a, ya za a ce wane yana takara bayan boss ɗinmu yana yi? Bari mu gama da shi. To manzo Allah ya ce asamu minni dima'ahum. Idan mutum ya yadda da Allah, ya kalmar shahada, yana sallah, haramun ne a zubar da jininsa. Wa amwalahum, haka dukiyoyinsu. Shi yasa haramun ne ka ci dukiyar musulmi bisa ga zalunci, haramun ne, illa bi haqqil islam. Shugaba ce sai da haƙƙin musulunci, alƙisas kenan. Ya yi kisan kai, a kashe shi, mafhum? Ya yi zina, a yi mai bulala, don wajen bulala nan jini ya zuba gare sa, wannan haƙƙi ne na Islam, jinin shi ya ɗan zuba. Wa hisabuhum ala Allah, ya ce duk abin da suke aikatawa hisabin su na wajen Allah. Saboda haka haƙƙi ne mutum ya kula da ihtiram na haƙoƙin mutane, ko a midiya ko a wannan harkoki na siyasa. Rawahul Bukhari wa Muslim, ma Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi an Abi Huraira. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa amitul adha ala an tariq fa innahu laka sadaqa. Wannan hadisi shugaba ke cewa kawar da abin da ke cutarwa akan hanya, haƙiƙa wannan zai zama sadaka a gare ka. Haramun ne ga al'umma, ko da wani junction ne, ko da wata majalisa ne suke zama inda mota ke wucewa ko babur ke wucewa, akwai wani mugun rami, duk motar da ya fada wannan ramin sai ya samu matsala. Majalisar da ke zama bakin titin nan, haƙƙi ne gare su su rufe wannan ramin. Ba wai za ka jira sai gwamnati ta yi ba. Muna da wani abu na lalacin zuciya. Eh, haƙƙi ne na gwamnati ta yi gyaran tituna, yana kawo salwantar rayuwa da lalacewa abin hawa. Akwai road maintenance, amma idan akwai al'ummar da ke wannan wuri, haƙƙi ko a gaban gidanka yake ko a wani abu, haƙƙi ne ka kula da wannan rami. In dutse ne ka jaye, in ƙaya ne ko wani kwalba ko wani abu da yake cutar da, ba wai sai mai kafa ba, a'a, mai kafan da yake kan abin hawansa ya cutu, kana zaune a wannan wuri, ka san abin da yana cutarwa, haramun ne a kawar da shi, haramun ne a bar shi yana a wannan wuri, haramun ne kawar da shi. Yana daga cikin amitil adha, kawar da ƙazanta ko cuta ko abin da ke cutarwa an tariq, akan hanya, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam, fa innahu laka sadaka, kana da ladan sadaka. Akwai wani abu wannan da yake baka mamaki, dan bus ɗin nan da ake a titi, wai mutum bai isa ya aika alkhairi ba fa. A sai a ce ai dan jam'iyya kaza ne, Eh, ya yi lema, ɗan PDP ne, sai da haka ba a son bumps ɗin shi, a rosa, za mu yi namu na NAPC. To in kai ɗan PDP ne, ka rosa na ɗan PDP, ka yi naku na APC, to sai wani nan gaba wani APGA ya zo ya zama shi ma sai ta a wannan aiki na APC ne, za mu rosa, za mu yi namu na APGA. In shi kuma ɗan DDD ya ci, shi kuma zai ta a'a, wannan na 'yan APGA ne, za mu rosa, za mu yi namu na NDDD. To ina ci gaba? Wannan shine matsalar mu a arewa, kuma shine matsalar mu a Najeriya. Duk wanda ya yi wani aiki, sai ka ga gwamnatin da ta gabata ta yi ayyuka, wannan gwamnati ta zo tana ji tana gani, sai ta ƙyale ayyukan nan su lalace. Kuɗin al'umma ne fa wannan, faɗan gaskiya ne, kuɗin al'umma ne fa aka ɗiba aka yi wannan abu. A tun da ni gwamna ko ni chairman ko ni abunan ɗan majalisa, ba aiki na ba ne, wane bari in bar shi ya lalace. Wallahi wannan shi yake kawo mana matsaloli na hana ci gaba a jihohinmu da ƙasarmu. Daga ƙasa har sama nake wannan magana fa, babu wai wannan fati ko me. Idan wannan abun yana cutar da al'umma, abin da yasa na kawo wannan maganar bombs ɗin, za ka ga an ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ce kawar da abin da ke cutar da al'umma. To titi ne mutane na bugowa da gudu fa da gudu da babur. Yanzu wannan titin da aka yi mana babu kwalta a kan shi fa. Wannan titin na Tudun Faila nan, ai a sawun wa'in suna ji a rekodin yadda za ka ji masu babur za su wuce fa ana buge 'ya'yan mutane da gudu. Shin karatun ma mai Ahdar yake cewa wata haziru fi gairi haƙƙin shar'i, ka tsoratar da musulmi ba da haƙƙin shari'a ba, shi ma yana daga cikin maganar zalunci fa. Shi yasa ga hatta da mota wani lokaci ina driving ko babur, in zan wani ɗan shigowa ko ga wani wanda bai ganka ba, amma ya farga ya ga kamar motar zai taɓa shi, ya tsorata, daga ina ba mutum haƙuri. Ba da gangan ne ba, amma dibin ko da zai farga ya dubo ta bayansa ya ga kamar motar bayansa, sai ba shi saboda tsoron da ya ji, ba shi haƙuri ya yafe ma. Wani zai wani abu, mai babur ne ko mai inci ban, sai da Allah malam kai haƙuri, sai ce ba ko ba ko, Allah kai haƙuri. Wannan ita ce rayuwa. Amma a nan a Sokoto muna da rayuwa, kana akan hannunka, kai ne akan gaskiya, mai abin hawa zai maka ba daidai ba, in kai magana kuma ya ma faɗa. Wallahi ɗabi'a muna ya Sokoto, mutum ne zai maka ba daidai ba a tuƙi, in kai mai magana wata ya hauka da faɗa kuma. Wata irin rayuwa ce wannan? Babu haƙƙi na rayuwa. Tsoro wannan fa, in ka baiwa musulmi tsoro ba da gangan ka tsorata shi ba da haƙƙin shari'a ba, zunubi ne. Musulunci ba wai ba ƙauyen addini ba ne, wayayyen addini ne. An tsara mana komai a rayuwa. So da haka ashe inda ake gudu in kai bombs, shi kuma nan don masu abin hawa, tunda babu dokar. Malam, a Saudiya in ka je, ɗan sanda ɗaya za a aje a hanya. In da na zauna Makka kusan wata 3, na dibe da ɗan sanda da oba oba ɗin shi da wayar shi mai tsada, gwamnati ta bashi. Masu tafiya suna gani hanya ce ya blocking, ba sai ya sama wani abu ba. Wai an wani gitta taya. Muna na Najeriya ake gitta tayoyi ana sa shinge. Ka wuce mana. Da ya ce farar mota kaza kaza mai kaza zai je gaba, akwai wannan bumps bumps ɗin. Makka ma akwai bumps. In za ka je Madina za ka gani. Kayan ka tsaya, kyamarori na bumps ɗin. Dama ya buga waya, wayan shi yana connecting da wayannan kyamarorin. Kana zuwa akwai ta yi snapping number ka. Wallahi kana tafiya a motanka, a wayanka za ka ji kilililin kilililin kilililin, ana deducting ɗinka na offense inda ka aikata. Shi yasa ganin mu gaba ɗaya Najeriya illegally muke rayuwa. Namban wayanka yana ɗauke da namban gida, namban motanka ko namban mashin ɗinka, yana ɗauke da address ɗinka, yana ɗauke da kamfaninka, yana ɗauke da ma'aikatarka, yana ɗauke da namban asibitinka da namban bankinka da asusunka. Kana laifi za a riƙa deducting ɗinka account.
In ka je gaba ka ƙare a yi deducted, har a kai a ɗora bashi a kanka. Sai ga mutum ɗan sanda zai ɗauki hoton namban motarsa, ya mutu yana lobbying mai kuɗi, yana roƙon ɗan sanda don Allah rufa mai asiri kada ya ce to wuce koma. Da hannu zai maka ishara, balle haka kai ga jikinsa, balle haka ci kwalar ɗan sanda, balle haka yi exchanging word da kai da ɗan sanda. Ka je ka gani. Kuma akwai kayan aikin nan Najeriya, wallahi muna da su, a gyara ne a yi ba a yi saboda ana son ha'inci. To wannan yin bombs ɗin nan wani zai yi, sai a zo a ce a ɗan jam'iyya kaza ne, mu rosa shi mu yi namu. To ina ci gaba? Dan zama ne ɗan jam'iyya kaza bai isa aikin alkhairi ba. Duk irin waɗannan matsaloli ne na rayuwa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa amalin la yurfa wa du'a'in la yustajab. Shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, daga cikin nau'ukan addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, haƙiƙani ina neman tsarinka, min ilmin la yanfa, daga ilimin da baya da amfani. Duk mai neman ilimi, kowane irin ilimi ne, to ka roƙi Allah tsari daga ilimin da baya da amfani. Ba sai na Alkur'ani kaɗai ba, ba sai na addini kaɗai ba, ilmin mukka ma da kake. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wannan addu'a: Allahumma, ya Allah, inni, haƙiƙani, a'udhu bika, ina neman tsarinka, min ilmin la yanfa, daga ilimin da baya da amfani, wa amalin la yurfa, ina neman tsarinka daga aikin da ba a ɗaga shi sama, ma'ana Allah bai yarda da shi ba, baya so. Allah kai mana tsari daga irin wayannan ayyuka. Wa du'a'in la yustajab, da addu'an da idan mun yi Allah baya karɓa. Allah muna neman tsarinka daga wannan. Addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ana yayi ne al'umman su riƙa yi. Rawahu Hakim an Anas. Hadisi na gaba yake cewa shi ma nau'i na addu'a: Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa min basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa min amami nura wa min khalfi nura waj'al li fi nafsi nura wa azam li nura. Rawahu Bukhari wa Muslim. Allah gafarta wa iyayenmu. Da yake na yi karatu sosai ga mahaifina, a gunsa na sauke Qur'ani. Wannan addu'a ya ce idan zan je jarabawa, idan zan shiga hall na jarabawa, na yi karatu, duk abin da na karanta na sani gwargwado, in rubuta abin da na sani, sauran bar ma Allah. Ya ce idan na zauna na shiga, na zauna zan zama in yi bismillah, in yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to in karanta wannan addu'a kafin in fara rubuta jarabawa. Ya ce wallahi zan ga haske. Kuma haka nake a rayuwana tun ina ƙarami bani wannan sirrin wannan addu'a, tun ban je na santa a littattafai ba. Kaga addu'an jarabawa, zan ce addu'a ne na jarabawa, amma addu'a ne na komai. Ka roƙi Allah haske a cikin rayuwanka gaba ɗaya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma, ka ce ya Allah, ij'al fi qalbi nura, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nura, Allah ka sanya haske a halshena, wa fi basari nura, Allah ka sanya haske a ganina, a ganin da kake, ba wai ma ƙwayan idon ba, ce wa fi aini ba, wa fi basari, ganin da kake Allah ya sa maka haske, wa fi sam'i nura, Allah ka sanya haske a cikin jina, wa an yamini nura, Allah ka sanya haske a dama da ni, wa an yasari nura, Allah ka sanya haske a hagu da ni, wa min fawqi nura, Allah ka sanya haske a saman kaina, ai a sama na, wa min tahti nura, Allah ka sanya haske a ƙasa gare ni, wa min amami nura, Allah ka sanya haske a gabana, wa min khalfi nura, Allah ka sanya haske a bayana, waj'al li fi nafsi nura, Allah ka sanya haske a cikin rayuwata gaba ɗaya, shine nafs, wa a'azama li nura, Allah ka girmama ni, ka ɗaukaka ni da haske. Ka ji wannan addu'a, Allah ya karɓa maka wannan aika a wannan ka abun nan. Daga cikin addu'o'i ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam yake son al'ummarsa su. Hadisi mai bi mana kusa na ƙarshe saboda lokaci. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ghafirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Rawahu Bukhari. Kaji annabi yana wannan addu'a, ina gare ni. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta min, warhamni, kai jin kai gare ni, wa alhiqni, ka hada ni, bir rafiqil a'la, zuwa ga matsayi maɗaukaki. Matsayi maɗaukaki shine zuwa ga matsayi maɗaukaki wanda Allah ta'ala ya masa alƙawari a gobe kiyama, jannatul a'la ke. Yana so al'ummarsa su haɗu da shi a can tare da shi, ya ba su wannan addu'a cewa su riƙa yi. Hadisi wannan rawahul Bukhari. Hadisi mai bima na wanda za mu tsaya a kansa yake cewa mai namba 234, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka min alkhair kulli ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharr kulli ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. A wani malamai suna ce mai irin wannan addu'a jami'ud du'a, daga cikin addu'o'in manzo Allah. In kana son ka haɗa addu'a takaitacciya ka kulle da ita, shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka ce Allahumma ya Allah, inni as'aluka min alkhair kulli, Allah ina roƙonka alkhairi gaba ɗayansa, kowane iri. Kaga in short, a taƙaice kayi addu'a dunkulalliya, Allah ina roƙonka alkhairi kowane iri, baka iyakance ba, shi Allah ya fi ka sani. A wani kauli yana cewa Allahumma inni as'aluka khayra kulli ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ina roƙonka alkhairi kowane iri wanda annabinka kuma manzonka ya taɓa roƙonka shi. Kowane irin alkhairi ne annabi ya taɓa roƙonka, ina roƙe ka Allah ka bani. Kamar haka ne dunkule a cikin wannan. Ma alimtu minhu wa ma la a'lam, alkhairin da na sani da wanda ma ban sani ba. Ka ji fa, ka roƙi Allah alkhairi gaba ɗaya, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wa a'udhu bika min sharri kulli, ya Allah ina neman ka tsari daga sharri kowane iri, kullu ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma wancan aka san shi ma na wancan hadisin, Allahumma inni a'udhu bika min sharri kulli ma sta'adaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina neman tsarin ka daga sharri dukkanin su wanda annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mai tsari daga wannan sharri. Shi ma wani hadisi ne daban. Wannan hadisi rawahu Tabarani an Jabir bin Sumarata. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, wannan shine matsayar mu kamar da aka saba, da mun fara late yau, kuma lokacin sallah dama ƙarfe 8:30 ko. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shi ma na harful hamza ne, alif ne, Allahumma ja'alni min alladhina idza ahsanu istabsharu wa idza asa'u istaghfaru. Rawahu Ibn Majah an Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan addu'a, wannan hadisai na ƙarshe ƙarshen nan addu'o'i na ana son mutum ya kiyaye su tun daga Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa zuwa ƙarshe. Allahumma ya Allah, ij'alni, ka sanya ni, min allazina, cikin mutanen nan, idza ahsanu, idan suka yi aikin ƙwarai, idan suka yi aikin ƙwarai suka kyautata, istabshiru, suna bushara. Me istabshiru? Suna bushara da aikin ƙwarai, ma'ana aikin su yana haskakawa game da aikin ƙwarai, cewa wane karɓi saƙo, wane ka yi aiki kaza, aiki ne mai kyau. Kamar mutum ya yi wani addu'a, wani aiki ne na ƙwarai, sai ga ya samu alkhairi, ko wani abu mai kyau ya ga ya samu alkhairi, sai ce wane ka je ka yi kaza, abun nan akwai kyau, yana da alkhairi. Shine istabshiru. Ba wai ana nuhin istabshiru ka zo ka ce ai na yi sallar dare je da dare. A'a, kai wani aikin ƙwarai sai ka ga alkhairi a kansa, kaga abun nan yana da kyau, to ka wa ɗan uwanka bishara su samu. Zan ɗan takaita misali. Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abubakar, ya Abubakar, Allah yana aqra assalam, Allah yana gaishe ka, Allah ya ce a gaya ma yana gaishe ka, yana son ka, saboda kana cikin 'yan aljanna. Za ka riga al'umma, sauran al'umma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka riga sauran sahabbai shiga gidan aljanna, saboda kana rigon su yi musu sallama. Duk wanda ka haɗu da shi kana rigon ce mai assalamu alaikum. Da Abakar Siddiq personal shi da manzo Allah ya gaya masa wannan, ba wai a jama'a ba. Abakar Siddiq ya haɗu da sahabbai sai ya shiru. Ka ji ba yan aljanna, sai ya shiru, sai ki gaida su, sai ce assalamu alaikum ya Abubakar, assalamu alaikum. Sai aka je aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, abokin da fa yanzu wani girman ka ya same shi, da duk inda ya gamu shi ke fara gaida mu, yanzu kuma jira ya kai sai mun gaida shi. An haɗu majalisa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Abubakar, ka ji abin da sahabbai suke faɗa cewa yanzu ba ka gaida. Sai ce ya Rasulullah, ashe wata rana ba mu keɓanta da ni da kai ba, kace da ni in rinka Allah na gaida ni, kuma gaisuwar da Allah yake min sanadiyar ina gaida al'umma, ina rigon mutane musu sallama, zan riga su shiga aljanna da wannan sallaman da nake rigon su. Yace to ni ma ina son su da aljanna, ni ma ina son su riga ni shiga aljanna, ni ma ina son su gaida ni don su samu aljanna. Ka ji dalili na. Sai manzo Allah ce to kun ji. Kaga ne ya fito da wannan hadisin, ko ba komai ya fitar da wani karatu ne don sahabbai su sani cewa fara yin sallama yana kawo soyayyar Allah, kuma yana kawo riga shiga aljanna. To irin wannan kenan, ka faɗi wani alkhairi. Kamar kwanan baya mun yi wani sallan asuba, zan kai cewa kai akwai wani jalabi da na gani fa, especially ba kamar sallan asuba. Duk bayan sallan asuba in ka riƙe shi ba za ka ce wayo ni Allah ba. Aya ne na Alkur'ani. Idan an gama sallah ka karanta shi so bakwai, ka karanta wannan ayat so 27, amin, afwan, kafa 27. Mun gane? In ka karanta wannan ayat kafa 27 kafin kai magana da kowa da cewa assalamu alaikum, sai ka karanta wannan aya kafa 27, to jalabi ne na arziki, ba za ka taɓa kuka ba. Mun gane? Ga ina so in kawo, bari in karanta wannan hadisin mu kai ƙarshe, ayan ya zo sai in faɗa. Na ga shi yanzu kullum asuba tunda na gane ne, to na taɓa tashi ne na siya a kan shi, na ce wannan ayan yana da kyau mutane su inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Kaga ya zo dan ina da wani dan ƙaramin ƙwaƙwalwa, lokacin da ya ɗauko zance ina son faɗa wa sai kamar a shafi inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Wannan ayan kafa 27 ne sai ne bishara. To irin wannan kai kaga haske, misali ne na irin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma ja'alni minal ladzina idza ahsanu istabsharu. Idan suka kyautata wani aiki suka ji daɗin shi, suna bishara mutane don su samu. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Ba da sauri sauri ba, ɗaya bayan ɗaya, kafa 27 kafin kai magana da kowa bayan sallar asuba. At least in wannan ayi ya kama ka, ba za ka yi 40 days ba. Kai in ya kama ka daga sati ɗaya za ka fara ganin haske. In wani abu na yana karewa, in kuɗi ne ma suna karewa ga su shigo. Allah zai maka hanyoyi na arziki na haisu la ta tasu. Wallahi mujarrabi ne wannan ayar. Ina ga hamsin salawati gaba ɗaya, duka ƙara sallah kafin kai magana da mutane ka ce inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Mun ba da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan hadisi yake cewa Allahumma ya Allah ij'alni, ka sanya ni, min allazina, cikin mutanen da idza ahsanu, idan suka kyautata, istabasharu, suna bishara, wa idza asa'u, amma idan suka yi laifi, suka aikata zunubi da ba daidai ba, istaghfiru, ba su faɗi, ko ma suka yi su suna astaghfirullah alazim. Kenan an hana bayyana zunubi. Ce ai mu, ai da ai mu mutanen banza ne, ai ni da ni kaura ne, ai ni da ni mutu, kai ni za a gwada maka za ka zan furke kawa in da ni kaza, ba a faɗi.
In ka tuna, istighfari shine wa idza asa'u istaghfaru. Haka shugaba ce. Amma aiki alkhairi kai, wani wallahi na yi kaza na ga alkhairi kai, wani na ga kana sallah kaza kai, abu ne mai kyau. Amma mummuna aiki kakka ba da labari, je kai ta istighfari, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibn Majah an Aisha radiyallahu anha. Duba da lokaci sai afuwa. Abin da muka faɗa daidai muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu da shi da mu da ku baki ɗaya. Da muka kuskure muna roƙo Allah ta'ala ya fi mana. Wannan ƙasa Allah ya zaunar da ita lafiya, ya muna maganin bala'ukan da muke ciki. Allah ka ba mu damina mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.